Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kuma shiri ne da muke tattauna muhimman batutuwa da wasu waɗanda muke gani suna da abun da ya kamata su faɗa akan al'amuran da ke kai suna komowa, musamman a jihar mu ta Zamfara. A sati ɗaya zuwa biyu da ya gabata, in akwai cece-kuce da ya baibaye jihar Zamfara, shine sace 'yan matan nan sama ga 270 da wani abu da aka yi a makarantar 'yan mata ta kwana da ke garin Jangebe. Wannan abun ya jawo hankalin Najeriya da ma duniya baki ɗaya domin a ga yadda za ta kaya. Kusan a ce matsalar Zamfara matsala ce wadda duniya ta sanya ido, la'akari da irin matsalolin taɓarɓarewar tsaro da muke fama da su sama ga shekara 10. A al'amura da dama sun faru daga lokacin da aka samu labarin sace yaran nan ya zuwa yau ɗin nan da ake magana. Gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle ya yi kakkausan zargi, inda ya yunƙurin tona ma wasu 'yan siyasa asiri wanda yake zargin suna da hannu wajen hana zama lafiya da tada zaune tsaye da ake a jihar Zamfara. 'Yan jam'iyyar adawa su da kansu da ma wasu daga cikin al'umma sun ce ya kamata gwamna ya nisantar da siyasantar da wannan matsalar ta tsaro, kuma a ɗauki matakan da ya kamata da kuma yin involvement masu ruwa da tsaki domin ganin cewa an kai ƙarshen wannan matsala. Gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki a jihar Zamfara. Wasu daga cikin jigogi ko jami'an gwamnati sun yi yunƙurin taka ma matakin gwamnatin tarayya burki. Masu ruwa da tsaki suna ganin cewa har yanzu matakan da gwamnatin Zamfara take ɗauka na sulhu matakai ne waɗanda ba sa tafiya daidai. A hasali ma akwai masu ra'ayin cewa wannan sulhun gabaki ɗaya ya gaza. A mutane sun fara nuna haushinsu a fili. Garin Jangebe, ranar da aka je mai da 'yan matan nan, jami'an gwamnati an yi yunƙurin musu ruwan duwatsu, inda kakakin majalisar dokoki na jihar Zamfara da wasu jami'an gwamnati kusan a ce suka bar Jangebe babu shaidu. Mu kamar 'yan jaridu shaidu muke, mun sha da ƙyar, wasu daga cikin mu har sun samu rauni, an faffasa mana motoci. Wannan da ya nuna cewa akwai matsala tattare da wannan tsari da mataki da gwamnatin jihar Zamfara ka ɗauka. Domin yin fashin baki akan al'amuran da suka jibanci sha'anin harkar da ta taɓarɓarewar tsaro a jihar Zamfara, mun karɓi bakuncin Malam Rabi'u Sambo, ɗaya daga cikin 'yan raji da muke da su a jihar Zamfara, wanda kuma suke bibiya akan sha'anin matsalolin tsaron nan a jihar Zamfara, kuma wanda suke mana fashin baki lokaci zuwa lokaci akan al'amuran da ke kai suna dawa dangane da sha'anin harkar tsaro. Malam Rabi'u, barka da shigowa.
Barka ka dai, barka.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan jagoranci gabatar da wannan shirin tare da abokiyar gabatarwa ta
Aisha Usman.
Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, ina ji za mu shiga cikin tattaunawa kai tsaye. A Malam Rabi'u, kuna kallon yadda al'amuran nan ke tafiya suna ta dawowa a jihar Zamfara. Idan an hita wannan season din a faɗa wannan matsalolin nan, kusan in ce kullum wani dimension suke ɗauka. Wai a ganin ku ya za a kai ƙarshen matsalar rashin tsaron nan arewa maso yamma, musamman yanzu inda al'amuran suka yi taɓarɓarewa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi da muka sake samun dama domin mu tattauna ɗaya daga cikin ƙalubale ko kuma wani abu da yake addaban mu a jihar Zamfara, ba ma jihar Zamfara ba, a jihohin Arewa baki ɗaya shekara da shekaru. Asali ma in za ansa wannan tambaya taka, na iya gaya maka cewa ɗaya daga cikin dalilin da ya sa wannan matsala ta rashin tsaro ta ci gaba da taɓarɓarewa ko kuma aka kasa shawo kanta shine maganar gaskiya ba da gaske ake yi ba. Saboda duka inda abubuwan nan na rashin tsaro suke faruwa, za ka ga irin matakai da masu hukuma suke ɗauka, shugabanni suke ɗauka, wanda idan mutum ya kalle su da kyau zai fahimci cewa akwai sha'anin siyasa ciki.
Ko akwai lauje cikin
Kwarai da gaske. Saboda kullum abin da ake kira ga mutane shine a iya bambance siyasa da kuma wannan matsala. Matsala ce da idan aka saka siyasa ciki kamar yadda muka saka, za ta ci gaba da addaban mu dare da rana. Mu kalli tsawon shekaru a ce wannan matsala mun kasa shawo kan wannan matsala.
Shekara 10.
Duka ƙwararrun da muke da su ta wannan fanni, duka masana da muke da su, duka masu ruwa da tsaki na wannan sha'anin tsaro, a ce an kasa shawo kan wannan matsala. To da ka san cewa dole dole akwai lauje cikin naɗi. Yanzu ka duba irin abubuwan da suka faruwa, musamman su kansu masu kawo waɗannan hare-hare a ɓangarora daban-daban.
Kana abubuwan da suke faɗa kamar tatsuniya.
Za mu ga cewa kamar ma su sun yi gwamnati shiryawa da irin wannan.
Tun da suka fara ba abun da ya canza yadda suke gudanar da abubuwa.
Sai dai gaba gaba abin.
Sai dai mu ne yau a kama can, gobe a saki wancan, jibi a kama wancan. Mun dawo mun yi magana cewa sulhu shine a ala a wannan matsala, amma mun gani shekara da shekaru sulhun ba abin da ya kawo, illa ma abun yana ƙara samun haihawa ne kan abubuwan da ke faruwa. So dole ne in dai za a yi abin da ya kamata a dawo a zauna a shirya menene matakan da za a iya ɗauka da zai kawo ƙarshen waɗannan abubuwa. Amma hanyar da muka bi ko muke kanta, na tabbata ba inda za mu.
Za a koma gidan So Malam, lokacin da ka samu labarin sace 'yan matan nan, wai me reaction ɗinka immediately?
Ƙwarai da gaske.
A ce an ɗauki mace ƙaramar yarinya 'yan 14, 15, 16, mace 270 an shiga daji da su, ya kaji?
Wato duk da yake ba wannan ne kashi na fari ba, amma na tabbata ba ni kaɗai ba, mutane da yawa sun ga abun kamar mafalki, kamar wani shirin fim, kamar yadda wasu suna ta magana kai. Saboda in abu ya faru so ɗaya, so biyu a nan a wasu wajaje, abun da ya kamata an ce in gemun dan uwanka ya kama wuta ka yayyafa mana naka ruwa. Ya kamata a ce la'akari da abubuwan da suka faru daga baya da wasu jihohin da nan jihohin, akwai matakai ƙwararru da aka ɗauka don kariya ko kuma hana aukuwa irin waɗannan abubuwa. So kwatsam kwanaki nawa ya faru a Katsina, kwanaki nawa ya faru a Kagara, na ga mutane da yawa suna kira suna ba da shawarwari daban-daban yadda za a kare aukuwa irin waɗannan abubuwa.
Kagara.
Kwatsam sai gashi kacokan ma Zamfara ɗin ne da su ne sahun gaba wajen sulhu da ba wasu shawarwari yadda za a kawo ƙarshen wannan da shiga tsaka na walwale irin waɗannan abubuwa da aka samu.
Sulhu. Gwamnatoci da 'yan ta'adda.
Sai kwatsam sai a ce an ɗauki 'yan makaranta yara 300 an shiga daji da su, ana buƙatar a ba da kuɗi ko kuma ba za a sake su. So kaga abu ne da ya kamata kowa sai ya bashi mamaki, shin menene suke yi all this while da ba su iya ɗaukar mataki kan kariya kan irin waɗannan abu su faru ba?
To, kamar wasu rahotanni da muke ji cewa 'yan ta'addan nan sun taɓa yunƙurin shiga makarantar nan ta Jangebe, kuma an sanar bayan ma an hana su shiga makarantar, a bisa bayanan da muke samu sun taɓa rubutuwa cewa za su zo, kuma an ce ga bisa sahihan bayanan da akwai an sanar da mahukunta cewa ga halin da ake ciki. Ina ji cikin wanda muka hira da shi ma yake ce mana shi yasa lambar yaran ta rage daga 580 da wani abu, wasu da suka je hutun last time suka ƙi dawowa, la'akari da abin da aka yi yunƙurin yiwuwa. Amma al'umma suka yi mamaki, gwamnati ta kasa ɗaukar duk matakin da ya kamata.
So
Ya kake kallon wannan? Bai zama a ce kusan kamar kasawa ce daga gwamnati ko kuma nuna halin ko kula?
Kwarai da gaske, wato ko dai kasawa kamar yadda ka ce, ko kuma sakaci, ko kuma in ce kama wani shiri ne, kama ba ainihin barayin ne suka ɗauki yaran ba. Mutane suna iya hurumin su yi waɗannan tunani, musamman in har an samu masaniyar cewa irin haka tana iya faruwa tun daga farko kafin ya faru, kuma ba wani matakin da aka gani gwamnati ko kuma masu kula da wannan sun ɗauka kan wannan har aka bari wannan ya auku. To dole za ka ce ko dai akwai sakaci ko kuma shiri ne dama. An shirya ne saboda kowa ana ta maganganun cewa akwai sha'anin siyasa ciki da kuma abubuwan da suka biyo baya. Kowa zai iya tunanin ai kila ma shiri ne ba da gaske ba ne. Saboda la'akari da yadda abubuwan suka faru, rana ɗaya a ce an ɗauki irin waɗannan yaran an shiga daji da su, ba masaniya kowa, ba wanda ya gani, sai daga baya a ce an gane wannan, ai akwai ban mamaki cikin al'amarin. So duka irin waɗannan abubuwan, ko dai sakacin ko kuma da gangan ne dama abin da sun san cewa zai faru aka bari ya faru, kuma ba su ɗauki mataki kai ba. Saboda misali in har suna da masaniya ko kuma sun samu labarin cewa hakan tana iya faruwa, da an ga matakan da suka ɗauka na kai jami'an tsaro ko sojoji ko 'yan sanda su yi gadin wajen.
Kamar an ce gwamnati wai ta kai sojoji mota ɗaya a wurin, amma duk da tunda ka san wannan shigar da ta yi na bayan labarin da muke samu, sojoji sun yi attempting hanawa, amma 'yan ta'addan suka fi ƙarfin su.
So kaga duk da wannan ɗin akwai sakaci, musamman mu da muna la'akari cewa ana sulhu kuma ana cikin tattaunawa da shugabannin waɗannan masu kai hare-hare. So muna sa ran Ko da wasu wajaje abubuwan na faruwa, Zamfara ya zama waɗannan abubuwa sun rage sosai, ba sa faruwa irin haka.
To, ita ne.
Malam Rabi'u, Gwamna Matawalle ya yi yunƙurin zargin wasu 'yan siyasa da goyawa 'yan bindigar baya da suka sace wa'innan yaran a makaranta, kuma ya sha alwashin tona musu asiri.
Na'am.
Kana me? Sorry.
To, go ahead. Kana ganin kamar kila yunkurin ba a cewa
Kana ganin yunƙurin za su iya alakanta shi da siyasa?
Kamar siyasantar da abun ba zai jawo, ba zai kawo sauya tsarin abun ba?
Well, kamar yadda na ce, wannan sha'ani duk ta inda za a kalle shi an sa siyasa ciki sosai, kuma shi ne alma'aba'isu ko kuma yake sa wannan sha'anin tsaro yana ƙara taɓarɓarewa. Musamman shi mai girma gwamna da ya yi ikirarin cewa idan ya bayyana waɗanda suke da hannu cikin wannan asa-asa sai Najeriya ta girgiza.
Sai Najeriya ta girgiza.
Me ake jira? Shin ba a kai karnin da za a iya cewa ko su wane ne an faɗe su ba? Shin rayuwarsu ta yi muhimmanci ga jama'ar da wannan abu yake afkuwa da su, ko kuma jama'ar da kullum suna kwana da ɗiɗɗir sanadiyar abubuwan da ke faruwa? Ba jan gefe gaba ko ina kowa yana tunanin cewa abin da ya faru da su, su ma suna iya faruwa da su. So in har mai girma gwamna yana da wata masaniya, ina jin ai an kai ƙarshe kenan, sai a faɗi ko su wane ne suke da hannu ciki, a bayyana su, hukuma ta ɗauki matakan da ya kamata a ɗauka.
Kai kana ganin bayyana sun shi zai yi zama alheri ga al'ummar jihar Zamfara ko kuma ga al'ummar Najeriya baki ɗaya?
To in har lulluɓe sunansu kuma ba su ji tsoron haka ba su ci gaba da yi, ai kin ga ko ba wani alfano kan wannan. So ƙara ma ko su wane ne ba su fi ƙarfin hukuma ba, a faɗi sunayensu, hukuma kuma ta shiga aikin ta kan wannan.
To Malam Rabi'u, Arewa Consultative Forum a ta yi kuma ta ce ya fito idan har abin da yake faɗi gaskiya ne, ya tona asirin mutanen nan. In ba haka ba za a zargi cewa yana da hannu ga abubuwan da suke. Har bisa yanzu gwamna ya kasa fito ya faɗa ma a duniya sunayen mutanen nan. Shin kana ganin gazawa ce daga ɓangaren shi, ko sai dai a ce kalamai ne na siyasa ya so ya amfani da su kila suka ba shi ruwa?
To ni dai a nawa tunani, mai girma gwamna baya da masaniya ko su wane ne ka aikata wannan.
Kalaman siyasa ne kawai.
Kalaman siyasa ne da wasu za su ɗauki zargi su aza kan wasu. Kuma wannan baya da kyau, bai kamata a rinka irin wannan ba a yanayin da ake ciki. Musamman bayan an ta matsa da tambayoyi, na ji kama an yi magana cewa wai mai gadin makarantar.
An ce wai Su barayin sun ce ma yaran sun faɗa cewa wai in kuka je ku gaida wani mai gadi.
Kwarai da gaske. So wannan kaga ni ina maganin laihin su kansu ƙwararru ko kuma jami'an tsaro, SSS security, da in har ana neman makama kan wannan gaba ce da ya kamata a ji bayanai daga mai girma gwamna ko kuma wasu dalilai da suke da shi da ya sa suke ikirarin cewa sun san waɗanda suke da hannu cikin wannan ƙasa.
Lokacin da al'amarin da ya faru, mutane da dama an yi ta samun zarge-zarge da ra'ayoyin mabambanta akan yadda gwamnati ta yi handling issue na sako yaran nan. Wasu suna ganin gwamnati ta lulluɓe abun nan, su kaɗai ne dai wasu suke ta yi, ba wanda ya san me ake ciki. Ko mu yan jarida sai wajajen ƙarfe 2 3 kawai an kace mana mazo ga yaran nan.
Kwarai da gaske.
So kana ganin rufe matsalar nan, gwamnati ɗauki matsalar tsaro matsalar ta ce ita kaɗai ba tare da buɗa shigo da masu ruwa da tsaki ba, zai sa kai ƙarshen matsalar nan?
So kaga musamman daga baya da ana ta magana cewa sha'anin tsaro akwai mutane da yawa da suna da ruwa da tsaki da ya kamata a rinka sakawa ciki, kuma ba wai sakawa lokacin da aka ga dama ba. Musamman sarakunan mu, shugabannin al'umma, shugabannin addini, duka na ga shi mai girma gwamna yana ƙoƙarin tattauna da su sha'anin security, muna gani. So amma akwai gabar da kila ba a cika so a gaya ma mutane ba, ban san dalili ba. Musamman wannan da ya shafi waɗannan yara, uwayensu, mutanen gari, mutanen jiha, kowa ya kamata ya san abin da ake ciki kan wannan. Musamman waɗanda suka shiga suka yi, mutane sun ta tambayoyi bila adadin cewa shin wa ma ya yi Tsaka na
Kamar shi mai daraja gwamna yana magana cewa ya yi amfani da tubabbun 'yan ta'adda 30 su suka shiga tsakani, amma wasu da dama suna ganin cewa wannan kawai almara ce. To ina 'yan ta'adda suke, wayanda suka tuba, me yasa ba za su zo su faɗa ma duniya matakan da aka ɗauka?
Shine maganar da ake tambaya kenan. So in har akwai 'yan ta'adda kuma ana iya amfani da su A yi wannan, to me zai sa duka a same su a taci bayanansu in har sun tuba?
Tubabbi.
Wanda ya tuba me zai ji dirdir na faɗin wanda ya san za a iya tsayawa ko kuma a kama kan waɗannan rashin zaman lafiya da muke da shi? So in har akwai su kuma muna iya amfani da su ta wannan hanya, to me zai sa ba mu samun bayanai da za mu kama waɗannan mutane tun kafin su sake yin irin wannan? Kwarai da gaske.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Shirin mu ne na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Bakon mu a yau Malam Rabi'u Sambo, ɗan raji kuma ɗan ƙungiyoyin sa kai a jihar Zamfara. Muna tattaunawa ne akan matsalar sha'anin taɓarɓarewar tsaro a jihar Zamfara da kuma fashin bakin abubuwan da suka bijiro bayan sace 'yan matan nan 'yan makaranta na makarantar gwamnatin jiha da ke garin Jangebe da al'amuran da suka bijiro sanadiyar wannan al'amarin. Ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa zango na biyu a cikin wannan shirin namu da Dauce Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna karɓar bakuncin Malam Rabi'u Sambo a wannan ɗakin, inda muke tattaunawa akan matsalar sha'anin harkar ko kuma sha'anin taɓarɓarewar harkar tsaro da kuma al'amuran da suka bijiro bayan sace 'yan matan nan ta na makarantar gwamnatin jihar Zamfara da ke garin Jangebe. A yi tambayaki sai mu ci gaba.
Malam Rabi'u, mutane da yawa suna ganin cewa, suna zargin cewa ba zai yiwu a ce an karɓo ɗaliban nan ba tare da ba da ko sisi ba.
Na'am.
Shin kai me kake gani? An biya kuɗin koko an lulluɓe abun ne? Ya bayanin yake?
A kan gaskiya ni kaina ina mamaki a ce an ɗauke waɗannan yara, kuma kama la'akari da duka abubuwan da ke faruwa wasu wajajen na Katsina na ina ne da ya faru, duka mun sani, kowa ya sani cewa mutanen nan kuɗi suke nema in sun kama Ana ba su.
Ana ba su.
To menene za a rinka ɓoyewa ko ana wata balulluɓa kan an ba su kuɗi ko ba a ba su ba? Wannan matsala ce da ta shafi kowa, kuma ya zama dole kowa ya san abin da ke faruwa kan shi. Idan an ba waɗannan mutane kuɗi, yara sun fito, menene kasawa da za a iya kasa faɗin cewa an ba su kuɗi? Kowa zai san magnitude na wannan matsalar. Amma ina ganin kamar yadda muka ce, ba su hito fili su nuna cewa an ba da kuɗi ba, mu mun san cewa dole kuɗi aka ba su. To idan ba kuɗi aka ba su ba, menene dalilin da zai sa su saki yaran ba tare da an yaƙe su ba kuma ba a ba su kuɗi ba?
Wayanne conditions ne aka bi?
So menene dalilin da su sun ka bayar?
Ko kuma maybe a ce akwai kila in ma alƙawalla ne aka musu a faɗa ma al'umma.
Na menene? Na menene?
Eh, kuma Malam Rabi'u, ina so in yi riding bisa ga maganar ta. Lokacin da an ka yi rikicin 'yan ɗaliban nan na makarantar kankara, gwamna Matawalle ya fito ƙarar ya ce ko sisi ba akwai ba, negotiation ne an kai da tubabban 'yan ta'adda. Sai recently kwatsam kuma ga bidiyo ya fita, kantoma na Jibiya yana magana da ɗaya daga cikin shugabannin bandit ɗin nan cewa an hidda naira miliyan 800 bisa ga bidiyon da Mahadi Shehu ya hidda.
Magana ta
Yaran su kuma sun ce yana da naira miliyan ko 30 ne ko nawa aka basu. Har shi ba fullata ne ya kafa ɗin zaune bata ƙare ba.
Kwarai da gaske.
So kaga idan gwamnati za ta yi kirarin ba ba da kuɗi ba, yanzu a whole kantoma Ya dawo yana magana cewa an hidda naira miliyan 800. Mahadi Shehu ya hidda bidiyon nan, kuɗi aka ba da. So wai me yasa gwamnatoci suke rufa-rufa da matsalar tsaron nan?
To, sha'anin siyasa, kamar yadda muka ce, waɗannan duka alamomi ne da ya nuna cewa akwai siyasa cikin al'amarin. Hitowa a faɗi cewa sun tambaya kuɗi, menene nasu? Ba su dai suka kama yaran nan ba, an ce 'yan ta'adda suka kama. Duka abin da ya shiga ya fita ciki, mutane suna da haƙƙin su san menene.
Tunda dukiyarsu ce kuma su ake ma shugabanci.
Kwarai da gaske, kuɗinsu ne za a ɗauka a baya.
Kuma shugabancin masu ake ma.
Haka na Zamfara da ake magana, kamar yadda na Katsina, lokacin da abin na faruwa ga labarin da ya hito, bayan an gama wasu maganganu sun ta hitowa kan sha'anin ba da kuɗi. Na Zamfara ma na ji ana cewa
Akwai yarinyar ma da aka yi hira da ita ce akwai ɗan ta'addan da ke gaya musu cikin 'yan matan.
Cewa akwai miliyan 60 da suka negotiating da gwamnati.
Ƙwarai ko maganar ta ku ita ta faɗa.
So kaga wannan muna deceiving kanmu ne, kuma kullum mu ce da gaske muke muna so mu kawo ƙarshen wannan matsala. Muna ganin abubuwa in dai sha'anin security ne, ya kamata ka cokan ya zama harkar siyasa mu hitar da ita ciki, mu hitar da maganar wani neman suna kan sha'anin nan yadda yake, haka ya kamata mu rinka hitar da shi. Idan an ba da kuɗi, mu san cewa an ba da kuɗi, in ba a baya ba mu san cewa ba a baya ba.
Na.
Asali ma sha'anin sulhu da muke magana, lokaci ne da ya kamata mu gano in ma abubuwan sun fara yi farko, yanzu nan abun nan baya aiki. Wannan sulhu babu wani fa'ida shi da mun ka gani for now.
Gaskiya.
'Yan tsirarun mutane sun zo sun hito, mutum shida, mutum bakwai, sun kawo 'yan bindigogi sun aje, kwatsam kuma bayan sati ɗaya.
Amma duk inda aka kai hari zaka ji an ce sun zo sama ga mutum 100.
To menene muke so mu yi?
So kaga
Shin sai kowa ya ƙare ne sannan za mu san cewa matakan da muke ɗauka ba sa aiki muna?
a zan so mu je ga irin yadda al'umma suka fara gajiya da malulluɓan nan ta gwamnati. Mu 'yan jarida ta faru da mu nan gidan TV, an fasa mana mota, an fasa mana moto. AIT Channels TVC mun sha da kyar da 'yan news agency. Mun faɗa mahaushin al'ummar garin Jangebe. Mun shiga ba mu samu mu san shi da ba, sun hau da jifa an farfasa mana motoci. Mun ji labari kwamishinoni biyu na gwamnati sun fito babu shiri da gudu. Shekaran jiya da aka je kai 'yan matan nan mun ga abin da ya faru karara, irin abin da al'umma suka so su yi ma jami'an gwamnati. Wannan ya fara alamta cewa al'umma sun gaji da malulluɓan nan da ake yi. Wai a naka gani me ya kamata gwamnati ta yi?
Wato ainihin magana shine mutane ba tun yau ba sun riga sun saki karin cewa gwamnati tana iya masu kariya kan waɗannan abubuwan da suke faruwa. Abubuwan da suka faru a Jangebe sanadiyar ɗauke waɗannan 'yan mata ya kamata ya nuna mana cewa mutane sun gaji da labarai daban-daban da gwamnati take kawowa, kuma abubuwan sun ƙi yin sauƙi. Asali ma abubuwan da nake so mu kalla shine sha'anin ilimin kanshi. Waɗannan abubuwa ya taɓarɓare abubuwan da aka riga aka shimfiɗa shekara da shekaru. Yanzu akwai project na Girls Child Education, ƙarancin yara mata su shiga makarantu da an yi shekara da shekaru ana yin shi.
Ana ta yaƙi.
Jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin jihohin da an kamai da himma kuma an samu nasarori sosai. Kwatsam irin waɗannan abubuwa suna sa uwaye da yaran kansu sha'anin karatun ya hita kansu. Su ɗauke yaransu ba za su komar da su makaranta ba, saboda ƙara ka aje yaron ka gabanka inda sai inda ƙarfinka ya ƙare, da ka kai shi da sunan karatu rayuwar shi ta salwanta ta kan wannan.
Gaskiya. Karatu ya ƙare daji.
Abubuwa da yawa sun faru sanadiyar wannan ɗauke yaran da aka yi, sai daga baya za ka rinka jin waɗannan ɗin.
Mun yi hira da wani uba ya ce in Allah da shi ya shi ta gama boko.
To kaga irin wannan. So mutane sun hito, hito na hito da su yi da gwamnati. Mutane uwayen yara sun jira ranar da za a kai masu yaran nan, an ce a zauna ana so a ɗan gabatar da su a yi speeches, sun ka ce ai ba wani speeches, inda ba wani ruha-ruha kuma za a sake masu ba.
Kuma ɗauki yaran su an rubuta su. Magana ta gaskiya.
Su ɗauki yaran su ta hanyar zuwa gida a sake kidnapping nasu. So haka sun ka shiga sun kai ta ja'in za da jami'an tsaro. So wannan yana nuni da mutane sun gaji da waɗannan ƙarye-ƙaryen da ake yi, da waɗannan dabaru-dabaru da ake yi cewa an yi sulhu an rage wannan ba za a sake yi ba da sauransu. Kwatsam sai kaga abubuwa suna Taɓarɓarewa.
Yi tambaya ki sai mu yi mai guda mu koma zuwa hutu.
Malam Rabi'u, baya bayan nan 'yan majalisar jiha sun yi Allah wadai da matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka game da matsalar tsaro a jihar Zamfara, inda suka yi kira ga mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro da ya aje aikinsa. Shin kana ganin 'yan majalisa sun fahimci inda aka dosa akan matsalar tsaron nan?
Gaskiya babu alama fahimta wannan doka ta da gwamnatin tarayya ta ɗauka kan wannan.
Sun fahimci ake
Misali zan baki.
Ana maganar majalisar tsaro ta ƙoli.
Kwarai da gaske. Kuma in za mu yi mu adalci, kai ne ka ce kana da matsala, amma kuma ka shimfiɗa hanyoyin da kake so ka shawo kan wannan matsala. Sai an ka ce ok, kowa ya baka goyon baya. Ba wanda bai ba da goyon baya kan waɗannan sulhu da duka matakan da gwamnatin jiha ta ce za ta yi ba. Kuma an yi addu'a an ba su goyon baya 100%. So an yi wata da watanni, wannan duka bai kawo canjin da ake so ya kawo ba. Mutane suna shiga wani hali na ɗir-ɗir da rayuwarsu, rashin tsaron nan yana ƙara taɓarɓarewa. Sulhu ne ake magana, kuma abun bai yi ba, da an toshe waccan kafa wata kafa za ta sake buɗewa. So menene laihi idan an canza salon yadda za a shawo kan wannan matsala?
Salo
An ce akwai jita-jita na cewa ana kawo makamai ana ba waɗannan 'yan ta'adda cikin dare a cikin jirage.
ta jirage
So menene laihi in shugaban ƙasa ko majalisar kolin mu ta ba da cewa umarnin cewa jirgi ba za su tashi ta wannan gefen ba, saboda a kai ƙarshen wannan?
ta tsaro
In har ana kawo waɗannan makamai, in aka yi wannan, na tabbata zai rage wannan. So menene damuwarsu in an ce jirage ba za su, shin jirage muke shiga mu muna zuwa waɗannan wajaje? Ba da mota ake zuwa ba. So menene damuwarsu kan wannan harkar mining da aka ce an bari?
ko kuma harkar mining da aka ce an bari, haƙan ma'adanai?
Mun sani su da kansu suna ta'allaka rashin tsaron nan da sha'anin haƙan ma'adanai.
Me ya amfanin waɗannan ma'adanan ga talaka? Haƙar ma'adanai.
Haka ne? Kuma mun yarda cewa wai ana kawo makamai ta jirgi, ana kawo ma waɗannan 'yan ta'adda. So menene laihi in gwamnatin tarayya ta ce jirage ba za su sake zuwa ba, ko kuma a kashe wannan haƙan ma'adanai sai an ga yadda hali ya yi? Kuma an ba su dama sun gwada waɗannan dabaru ko kuma matakai da za su yi, ba su yi aiki ba. In sun yi aiki ba za a ɗauke waɗannan yaran 30 ba. Gobe ko jibi ko wani sati ba a san ma me zai sake faruwa ba.
Alhaji Rabiu, sulhun nan ina ganin dai kusan a ce kashi 80 cikin 100 na mutanen Zamfara sun yarda dai ittifaqin bai aiki. Wani ya kamata gwamnati ta yi game da matsalar sulhu?
To, magana gaskiya, wasu da yawa suna ganin in hagu taki a koma dama. Addinance da kuma wasu wajajen da abubuwan nan suke faruwa, mun gani abu na farko ma da aka so a yi shine a yaƙi mutanen nan, saboda abubuwan da suke yi ba abun gaskiya ba ne.
Al'adance ma
A yaƙe su, a yi hito na hito da su, a kai ƙarshen wannan matsala. Idan ba haka aka yi ba, babu maganar wani sulhu da za a yi. Sulhu da gwamnatin take zuwa ta jawo su su zo su zauna, ba su suke nema cewa za su zauna a da su a yi sulhu.
a zo a yi sulhu da su ba.
To ya za a yi sulhu ya yi? An kawo kuma harkar siyasa an saka ciki, abubuwan duka sun ƙara dagulewa. So ni a nawa gani mu sake shiri na cire sha'anin siyasa, na mu tashi tsaye a yi wannan sha'anin tsaro, a kawo matakai da za su kai ƙarshen shi.
Amma kai kana goyon bayan sulhun na ajiye shi.
Ƙwarai da gaske, ai sulhu dama ya aje kanshi. Idan an ce ga abin da aka yi yarjejeniya, ba za ka sake kawo hari ba waje kaza, mu kuma ba za mu kama ku da sunan masu laihi ba, mun bar ku ku yi sha'aninku. Da an rufe kasuwa, an yi wane ne, an ce a buɗe, duka waɗannan bai kamata a ce kuma an koma ana yi ba. In ka ce ka tuba ba ka sake yi, so duka ko abubuwan da kake yi dole ka bar shi. Haka ne? So kuma menene muke gaya ma kanmu?
So amma gwamnatin nan har yanzu tana ta dage kafa cewa sulhun nan na aiki.
To ai shine matsalar da muke da ita babba.
Eh,
Menene dalilin su na cewa sulhun na aiki? Ba shin an same shi?
ƙwarai ku. To yanzu in na samu tambayar nan, shin akwai illa ga gwamnati tun da jama'a wasu sulhun na bashi ta yi abin da al'umma ke so?
Shine magana.
Shine magana, abubuwan da ake magana kenan. In an yi magana wasu matakai da ya kamata a ɗauka, musamman a makarantu da sauran garuruwan da muke da su, duka ba a ɗauka ba. So an ce ana sulhu, mutane kowa ya dakata, kowa yana da confidence, ok, farko cewa ana sulhu, ana sulhu, An yarda a yi sulhu.
An yarda a yi sulhu.
To kwatsam kuma sai a biyo ta baya sai ana attacking mutane. So kaga wannan kawai muna deceiving kanmu ne, mu aje wannan magana a zo a yaƙi mutanen nan ko kuma a canza salon wannan sulhu.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo za mu shiga zango na ƙarshe. Shirin mu ne na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Bakon mu kuma Malam Rabi'u Sambo. Muna tattauna ne akan sha'anin taɓarɓarewar harkokin tsaro a jihar Zamfara. Ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa zango na ƙarshe. Shirinmu ne na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna karɓar bakuncin Malam Rabi'u Sambo a cikin wannan tattauna da muke yi ta taɓarɓarewar sha'anin harkar tsaro da kuma matakan da ya kamata a ɗauka domin kai ƙarshen wannan matsala a jihar Zamfara. A Malam Rabi'u, mun zo zango na ƙarshe. A ranar da aka je mai da 'yan makarantar nan, mun ga abin da ya faru ga jami'an gwamnatin jihar Zamfara. Su ma sun je da muka ji mu 'yan jarida. So katsam sai muka ji gwamnati ta sa dokar ta ɓaci, wato kafin dokar ba hita ba yawo awa 24. Wasu daga cikin al'ummar jihar Zamfara, musamman 'yan ɓangaren jam'iyyar APC, suna ganin cewa ba mataki ne wanda ya kamata a ɗaukan ma al'ummar Jangebe a yanayin da suke ciki ba. Ba zai yiwu a sace muku yara ba, a halbe muku mutane, kuma a ce ku zama indo 24 hours. Ya kuke kallon wannan abu a matsayin ku na ƙungiyoyin sa kai, wannan dokar da gwamnati ta sa ta hana yawo da fita a cikin garin Jangebe?
Wato a gaskiyar magana, ba mu kaɗai ba, kowa ma zai iya kallon cewa waɗannan 'yan ta'adda sun yi jama'a, sauran jama'ar gari muhimmanci, sun yi su gata, sun yi su samun abubuwan da suke so su samu.
Ga gwamnati kenan.
Kwarai da gaske. Mutanen nan su suka je suka ɗauke 'yan matan nan, suka shiga daji da su. Kowace doka da muke da ita ta yi Allah wadai da irin wannan abubuwa da yake faruwa, amma kuma suka ba da umarnin ga abubuwan da za a yi, ko kuma in ba a yi ba ba za su sako su ba. Aka bi matakai aka sako waɗannan yara. Mun san irin abubuwan da mai ɗiya ko mai ɗiya zai iya fama da shi sanadiyar kidnapping waɗannan yara. Ba mu san irin hitinar da suka shiga ba tsawon waɗannan kwana 3 da yaransu suka ɓace suna cikin daji, ba su san yanayin da suke ciki ba. Wasu da yawa suna iya samun hawan jini sanadiyar waɗannan, wasu ma suna iya rasa rayukansu. Na ga uwaye da yawa da ake masu tambaya suna kuka, suna ba da ansa tambayar da ake masu kan baƙin ciki. Wata daga ciki ta ce tsawon kwana 3 nan iyaka so uku ta ci abinci, saboda duk ta ɗauko shi za ta jima yunwa ta tafi ba ta iya yi, balle tana bacci ko wani abu. So ba ma su da suke da ɗiya cikin wajen ba, har sauran mutanen gari kullum cikin ɗin wannan abun suke. So sai a zo instead su a lallashe su, a zauna a yi wani zama na musamman da su domin a ba su ƙwarin gwiwa, a ba su confidence kan abubuwan da suka faru. A'a, su ne ma za a koma ana tursasa ma kuma a sa masu state of emergency. So ya za a yi gobe su kalli gwamnati ko kuma hukuma da kima, ko kuma su saurari wani mataki da suke so su yi? Kuma mun sani cewa jama'a, uwaye da sauran magabatan na al'umma su ne da ya kamata a fara ja sahun gaba domin jin Ko kuma ba da nasu goyon baya kan yadda za a shawo waɗannan matsaloli. So su ne ake tursasa ma. Gobe ko sun ga wasu abubuwa suna faruwa, ai za su jaye kansu ne kawai, ba su sani ba.
To, tambayi.
Shin Malam Rabi'u, shin ka gamsu da ingancin da jami'an tsaro
Ingancin jami'an tsaro.
Shin ka gamsu da ingancin jami'an tsaro a Najeriya wajen magance matsalar tsaro a ƙasar nan gabaki ɗaya?
Well, jami'an tsaronmu they are intact. Duk da yake ba za su rasa wasu 'yan matsaloli ba, amma ni a nawa gani ana amfani da su ne, 'yan siyasa suna amfani da su ne su cilla su duka inda suke so. Su ba su tsaya tsayan daka su yi aikin da ake gabansu ba, saboda su ne suke sawa a yi, su ne suke sawa kada a yi. So duka inda aka juya su haka za su juyu. Amma idan za a tsaya a yi abin da ya kamata, jami'an tsaronmu ya kamata a ce suna da capacity da expertise da yadda za su iya shawo kan irin waɗannan matsala. Ko ma ba gaba ɗaya ba, lokaci guda a ce an ga canji kan abubuwan da suke faruwa. Amma kamar yadda muka ce, tsawon shekara 10 ko ma fiye, sha'anin kullum ƙarama jiya da yau zaka ce. Ƙarama jiya da yau. Salo ne kawai ake canzawa. Yau in ana kidnapping, gobe za a shiga a ƙona gari, wancan za haka ne kullum abin da yake faruwa kenan.
To yanzu Alhaji Rabi'u, wai a naka ra'ayi ka gamsu da wannan mataki da su Sheikh Ahmad Abubakar Gumi suke ɗauka? Suna ganin kamar in ita gwamnati ta kasa yi, malamai sun shigo ciki. Mun ga revelations ɗin da suke fitowa a bakin 'yan ta'addan nan sanadiyar tattauna da Ahmad Abubakar Gumi yake. Wasu gwamnoni ba su yarda da tsarin Ahmad Gumi, irin El Rufai, irin Zamfara, ga sunan mun tafi har yanzu suna magana alƙawullan da gwamnati ke ɗauka ba a cika ba. Shin tsarin nan na Sheikh Ahmad Gumi, kana ganin akwai buƙatar malamai su fito su shiga iri ne, ko da in gwamnati ta kasa su malamai za su shiga su kawo ƙarshen wannan matsalar ta yi sulhu?
Wato abin da ya sa zan ce akwai matsala ga shi kan shi abubuwan da yake gudanarwa shine akwai bukatu bila adadin da su waɗannan 'yan ta'addar Misali za su iya bijirowa da su da shi he is not in a position to make wannan tabbacin cewa za a yi.
suke bijirowa da su. Ya ba su tabbaci.
Wasu da yawa kuma daga cikinsu sun san menene matsayin shi, sun san cewa ba shi yake da hurumin ya yi wasu abubuwan ba. Kuma mun gani cewa ba yadda total support na gwamnati, kama mun kalli jihohin da yake da wannan intervention kamar irin su Kaduna da sauransu, baya da wannan goyon baya na wannan gwamnati 100% cewa duka abubuwan da ya je tattauna da waɗannan cewa gwamnatin za ta yi kan wannan.
Na gwamnonin nan, musamman gwamnonin arewa. mutanen
So ni abin da nake gani, idan irin su suna da wasu shawarwari kan yadda za a shawo kan wannan, su tuntuɓi jami'an tsaro, su ne za su shiga gaba, su ne za su ba da shawarwarin abubuwan da za a yi a shawo kan wannan matsala. Amma abu ne da ya kamata a yi wani holistic approach da ba ɓangare guda ba a yi a bar wata kafa kuma a sake amfani da ita, wasu suna bijirowa kan wannan.
To daga ƙarshe, idan za ka iya haɗuwa da gwamna Matawalle, wanda irin shawarwari za ka bashi na ganin cewa a iya magance matsalar tsaro? In za ka yi ido huɗu kai da shi, misali ya nemi shawarwarinka.
Kwarai da gaske. So kama yadda ka ce, ɗai da ɗai in zan yi da shi, ɗaya daga cikin shawara shine wannan sha'anin sulhu da ake magana, ya aje wannan sha'anin sulhu saboda ba zai yi aiki ba.
Ya ajiye shi.
Bani da tabbacin yana da dalili da zai ce ya dage ya ci gaba da wannan sha'anin sulhu. A canza wata hanya. Ba laihin shi ba ne. Misali, shi da kanshi yana faɗi ya gadi wannan matsalar rashin tsaro.
Matsalar gwamnatin da ta wuce ma ta yi sulhun.
So ya shigo, tun daga shigowar shi yanzu kusan shekara 2 muke magana. Ya yi iya nashi ƙoƙari, wannan abu bai kai ƙarshe ba. Kuma salo guda ne tun ranar da ya fara shigowa na maganar sulhu, ƙudurin da ya shigo da shi ke. So mun ba da tsawon kusan shekara 2 nan da 'yan watanni, abun nan bai yi ba.
Abin da ya canza.
Shin sai ya ƙare shekara 4 ne zai gano cewa wannan sulhu baya yi, sannan a canza wani hanya? So in dai har ana so a kawo wannan ƙarshen wannan, so dole a aje wannan kuma a canza wata dubara. Kuma abu na biyu, dole dole mu gaya ma kanmu cewa mu cire sha'anin siyasa ce. Sha'anin siyasa shine zai ƙara taɓarɓare muna harkar tsaro.
Waɗannan maganganu da ana cewa an san wasu suna da hannu ciki, in har an san ba a iya faɗin ko su wane ne, menene alfanun a kawo zargi ga jama'a, a kawo rashin jituwa ta wasu?
Babu, kaga ma a bar magana.
Allah ya yawa da mutanen da bayan an faɗi irin waɗannan maganganu sun kawo mutane, sun nisa mutane da yawa cikin ransu cewa ƙila su ne yake magana kai. So kaga duka waɗannan baya taimaka mana ta kowace hanya. Ya kamata mu san haka kuma mu aje wannan mataki da muka ɗauka, mu bar dagewa lallai lallai sai an yi wannan. Wasu duk lokacin da muka yi delay ba mu yi abin da ya kamata ba, wasu suna nan suna rasa rayukansu, wasu suna shiga wani halin haulayi, kuma mu tana misan abubuwa bila adadin. Allah ya yawa da mutanen da da suna shigowa suna harkokin arziki, amma yanzu babu yadda za a yi ka yi convincing mutum ka ce ya shigo.
Yanzu gaskiya sun tsorata.
Labarai da suke afkuwa nan da can ana magana kan rashin tsaro.
To, Malam Rabi, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan shirin namu, muka yi wannan tattaunawa domin faɗakarwa da kuma ilmantar da al'umma.
Masha Allah.
A madadin dukkanin wayanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo, ni Anas Sani Anka da kuma abokin gabatarwa ta
Masha Allah.
Aisha Usman.
nake ce muku ma'asalam.